Salatul Fati. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
Rabi insha Allah.
طلاق السنة.
Sakin da sunna ta yadda a yi, ba wai sakin sunna ba. Dan ka ce da in aka basara shi a zahirinsa kamar akwai sakin da in kayi sunna za ka samu lada. Babu wannan kuwa. A sakin da sunna ta yadda a yi shi dai.
واحدة.
Guda ɗaya ne tal. A guda sharadi guda huɗu ne shi ya faɗa na akwai biyu kuma sana na shari'i ya ƙara su. Na farko ya zama guda ɗaya. Shi ne saki ki saki sunni kenan wanda sai sunna ta yadda a yi.
بطهر لم يمس فيه.
Haka na a cikin tsarki, kuma a tsarkin bai taɓu bai sha bai taɓu matar ba a cikin wannan tsarkin. Kaji uku?
بلا عدة.
Ai bila irdabin fi iddatin. Kuma kai ƙara wani a cikin idda. Ai guda huɗu kenan ko? To na biyar, kar ya zama ya sake ta rabin saki. Ka san ya ce rabin saki shari'a za ta cika rabin, to shi kuma wannan shi ma bid'i ne. Na shida kuma kar ya ce ya saki hannunta. Dan ka saki hannun mata ma ita ta saku dai, amma sai cewa ka sake shi ma bid'i ne. To duk waɗannan guda shida kowanne kai shi bid'i ne, saki ne na bid'a.
وإلا.
To idan ba wato ba idan ya yake da suna wai sai ya kautar da waɗanda shine zama sunna ta yadda da shi. Ya zama ba ɗaya, ya zama sakin ɗaya ne, ya zama ba ta yi tsarki kuma baka taɓe da cikin tsarkin ba, sannan baka ƙara mata wani sakin ba, baka sake ta rabin saki ba, baka saki hannunta ba. To sai ba waɗannan shine zama sakin da sunna ta yadda yi. To wa illa idan ba ɗaya daga cikin waɗannan sai kai ɗaya daga wato ma'ana ka saba sai kai ko ka sake ta a cikin tsarki ka taɓe ta, ko ka sake ta sama da ɗaya, ko ka saki hannunta, ko ka sake ta rabin saki, ko kuma ka sake ta ɗaya ka ƙara mata ɗaya.
فبدئي.
To shine saki bid'i kenan. Shine sakin bid'a kenan. To shi wannan sakin bid'in ya yake ne?
وكره في غير الحيل.
To karahiya ne kai saki bid'i in ba ta haila. To in ba ta haila ka sake ta kayi, to ka aikata bid'i sai dai ala raj'ati, ba a cewa a dawo da ita ko da yake bid'i ne sakin.
ولم يجبر
Ka san idan kai saki a cikin haila dole sai ka dawo da ita. Amma saki bid'in nan kai shi ba a haila ba, to wannan ba za a ce ka dawo da ita ba. Ka aikata bid'a amma ba za a ce a dawo da mata ba.
كقبل الغسل منه.
Kamar misali mutum mace ta gama wanka, wai ta gama haila ba ta yi wanka ba. Ta gama in ta gama haila za ta yi wanka ko? To ta gama haila ba ta yi wanka ba ka sake ta a lokacin, to kai saki bid'i.
أو التيمم الجائز.
Ko kuma a'a da ta gama wankan aka rasa ruwan wanka, shi kuma mijinta yana so ya sadu da ita, sai ce to je ki taimawa. Ya halatta taimawa ya sadu da ita ko? To da taimawa nan taimamar ai ba ta yi wanka ba, to ka sake ta saki bid'i ne.
ومنع فيه.
Fihi to an hana kuma saki a cikin tana haila, inda mace tana haila da ka sake ta kowane iri ne sakin, ko bid'i ne ko bid'i ba ne, an hana yin sakin a cikin haila. To in an ya za a yi?
ووقع.
To ko da yake haramun ne kai din, to kuma sakin yayi.
وأجبر على الرجعة.
Kuma a yi ma tilas sai ka daɗe ita kuma. Wanda yanzu mutane ba sa kula, mutum ya saki mata sama idan sama tana haila ko ba ta haila, to in kai dole sai an ce ka daɗe ita. Gashi nan za mu je da za a yi.
ولو لمعاودة الدم.
Dan gyara gyara ne wannan. Walau limi a ba mutada ta shigo. Walau limi awadatu dami ne. Ko da lokacin komowar jini ne, wato ma'ana mutum ne ya saba, mace ce ta saba tana jini kwana 10, sai ta kwana 7 sai jini ya yanke. To idan jini ya yanke bayan an kwanaki sai kuma dawowa. Ai idan bai a in tsakanin wannan jinin da na biyu da na farko bai kai kwana 15 ba, ai ɗora za a kan nada ko? To a wannan tsakiyar ya sake ta, to sai kuma jinin ya kuma dawo, sai ga ai wannan tunda jinin nan ya dawo za a ɗora kan na farko, to dole sai ya dawo da ita kuma, sai a ce yanzu ka sake ta tana haila kenan.
لما يباح فيه للأول.
In dai za a raba na biyun a raba shi a na farko, a ce za a ɗora a kai, shine wato ma ba a samu kwana 15 ba, kwana 14 ne zuwa ƙasa. To tunda sai a ɗora kan na ba, to duk in ka sake ta a wannan tsakanin sai a ce kana da ita. Amma fa jori ba.
على الأرجح.
In ji Ibn Yunusa ne faɗa haka, amma dan Kasim ya ce
والآزاد عدمه.
To shi ya ce ba za a dada ita ba. Shi in ji dan Kasim haka ya ce, in ce in dai an sake ta irin wannan hali tunda ta yi tsarki ko da jinin ne bata ƙarasa adadin ta ba, to ba za a dada ita ba. In ji dan Kasim.
لآخر.
To mun koma can baya da muke magana. Shin mace idan an ce an sake ta tana haila, an ce zero sai an dada ita, har yaushe ne?
لآخر العدة.
Ito har zuwa ta gama idda.
In dai bata ga jini na ukun nan ba, to duk sanda shari'a ta fahimta ko kuma mutum ne shi bai sani ba, sai zai da ji wannan karatu sai ce, ah, ai ni ko matata tana haila na sake ta. To sai ai lissafi a gani ta yi jini na uku. An dai bata ga jini na uku ba, sai a ce to lalle lalle dole sai ka da ita. Ka gane ko?
نعم. وإن أبى.
To idan shi mijin ya ƙi ce ba zai dawo da ita ba, alƙali ce kai ba fa wasa a nan wurin.
حدد.
Ya zazzare masa idanu, a tsawatar da shi.
ثم سجن.
Sannan ya ƙi kuma ce ɗan wanka rufe mun shi.
ثم ضرب.
Yadda aka kai shi kuma ya dawo da ita, ce bai dawo, ce fito da shi a masa yan bulalu.
بمجلس.
Duk a lokaci ɗaya fa, ba wai da yau da gobe da jibi za a yi ba, a duk yau za a yi wannan. A tsoratar da shi din, a kulle shi a dokar, duk a yau za a yi. To din ya kifa.
وإلا.
In ya ce duk ba zai ba, ce ina ganin ku nake ba zan ba.
ارتجع الحاكم.
Sai alƙali ce to na dawo da ita.
ودعو به.
To kaji shi kuma to ya halatta wannan rijiya kuma ya ita matan ma yana ta yadda masa ita ba ya ce ba a ce ai da bai yadda ba, a ya ita kunta da wannan rijiyar.
والتوارث.
Kuma a lokacin da alƙali dawo da ita, duk wanda ya mutu tsakani ɗaya gaji ɗaya.
والهب.
Mafi soyuwa dai, to idan mutum ya saki matarsa tana haila, abinda aka ce ba an ce a dawo da ita ba, to abinda za a yi, abinda aka fi so, a ce ka riƙe ta tukun.
أن يمسكها. حتى تدهر.
Sai ta yi tsarki daga wannan hajinin da take yi.
ثم تهيل.
Sannan ta haila.
ثم تدهر.
Sannan ka sake tsarki. To kafin ta gana uku sai a ce to yanzu kana so ka sake ta. Hikimar shari'a nan, idan dai gaba ba ta kai ba, ai a haƙura shi yanzu ya daɗe ya ma fasa sakin ko. Na ce ai akwai hikima nan wurin. Sai a ce to in dai kafin ta gaji ne uku nan, to ka dawo da ita, amma ka dawo da ita ba shikenan.
وفي منعه بالحيل.
To wai muna tambaya, me yasa aka ce ka saki mace dan wai tana haila? Wai shin an hana saki a haila ne lita da wili iddati?
لطويل العدة.
Saboda yanzu misali idan mace tana haila ka sake ta, ba za ta fara lissafawa daga wannan jinin ba, sai ta gama wannan jinin za ta fara lissafi. Ayan gane ko? In ko tana tsarki ne, da ta ga jini sai ta ce to ɗaya. Amma yanzu tana jini, ko da yau ta fara ga jinin kwana kuma kwana 15 take yi, ba za ta lissafa da ko ɗaya daga ciki ba tukunna, sai ba za ta fara lissafi ba sai ta gama wannan da ka sake ta. To kaga kenan ashe matan nan akwai ta ɗari iddati kenan, tunda an sa ma mata wani ƙarin kwanuka wanda ba ta lissafawa da su. To aka ce in dai aka ce ziyara ta ce, wasu malamai suka ce ba shakka abin da ya sa aka hana saboda ta ɗari iddati ne, saboda dalilai guda biyu.
لأن فيها جواز طلاق الحامل.
Abin da sa aka ce ta ɗari iddati ne, ai an ce idan mace tana haila kuma tana da ciki a sake ta, saboda ita ka'idan mai ciki ba ta gama idda sayar ta haihu. Kuma idan ka sake ta tana haila, yanzu kana sakinta, kana cewa ka gama sakinta sai ta haihu, to ta gama idda. Ashe kaga kenan can da aka hana sakin mai haila saboda ta ɗari iddati ne kenan. Tun daga wannan ai kaga tana haila, amma kuma saboda ba ta ɗari iddati.
وغير المدخول بها فيه.
Haka na kuma ya halatta matar da ba ta haila, wai wadda baka yi duhuli da ita ba, ko tana haila ka sake ta, saboda ita ba za ta yi, ai ba wata idda da za ta yi. Shi za ka ce to ashe ka ga damun abin da aka guda kenan ta dole iddati ne, tunda ita wannan gashi tana haila, shari'a ta ce a sake ta ba komai saboda ba idda akan ta. Haji dalili bi ke wanda suka ce, ina zuwa, wanda suka ce dalilin da yasa ba a sakin mai haila saboda ta dole iddati ne. Wasu kuma suka ce a'a, dan ibada ne. Ga su nan su kuma hujjojin su.
أو لكونه تعبدا.
Wai ko dan abin da yasa ba a cewa a saki mace tana haila saboda ibada ce. Ita kuma ibada ba a sallah idan ana haila, ba a azumi in ana haila, ba a dawafi in ana haila. To tunda haka ne, ya za a yi wata ibada a cikin haila? Don haka aka ce kar a yi tana haila, kar a sake ta tana haila. Shi sa aka hana. Ga dalilan su guda uku nan su kuma.
لمن الخلع.
Abin da yasa suka ce saboda ibada ne, ai an hana matar, ita matar kanta ta ce ta ba miji hul'i idan tana haila, domin inda ta ɗauri ita ne, ai ita ce take son ta rabu da mijin kenan, bata hango wannan tsawaita ba. Shi yasa aka ce ashe dan ibada ne. Na ce dan hango ibada ne, shi yasa in ta ba aka ce, shi yasa aka ce ko da ita ce za ta bayar ba a yadda ba.
وعدم
A gane ko? Kaga saboda ibada ne kenan, ba na aka ba ta sanar da hakkinta ba, ina ruwan shari'a kuma? Dama ita ake kuka ba ta masa lokaci, ta ce ta yi, aka shari'a ta ce to ba ta yadda ba dai. To saboda ibada ce. Kaji su dalilin su na ɗaya.
وعدم الجواز.
Kuma dalilin su na biyu, idan miji ya zo ya ce da mata zai sake ta, ko da gashi nan Wai ko mata ta ce ni na yadda ina haila a sake ni hakan ba komai, ba ruwa na ta, to ko ta yadda shari'a ba ta yadda ba ita kuma.
وإن رليت.
Kaga dai ashe ba dan ta dole iddatu ba ne, dan cewa ibn ibada ne.
وجبره على الرجعة.
Kuma da ai kuma idan mutum ya saki mace, kuma inda za a gane ibada ne, idan mutum ya saki mace tana haila, to za a yi mata tile ya dawo da ita ko mata bata nema ba.
وإن لم تقم
Fihi, ko da mata bata ce ta kai kara wajen alkali ba, in shari'a ta ji ko ne je kai wa shi alkali labari, sai a ce dole sai ya dawo da ita. Kaga saboda abin ibada ne, in ba da haka ba sai a ƙyale ta ba, a ce ai bata nema ba. To ba ruwan ko tunda ibada ne dole sai an dawo da ita.
خلاف.
Ita shi ne wai wanne ne, ibada ce ko ku ta dan ta dole da tuni shi ana saɓani na malam.
Allah saka.
وصدق أنها هائل.
To idan yau mace aka sake ta, da aka zo wajen alkali Aka kawo la sai ta ce ai ta haila take yi. To a yadda kawai ba wani bincike, sai a ce ai tana hailan ne, sai a ce lalle ya dawo da ita.
ورجها إدخال هرقة.
Amma Ibn Yunus ya ce a abin da za a yi, a sanya yanki a farjinta, mata su duba su gani, gashi nan watan zuru har nisa'u, mata su duba su ga da alamar jinin tana yi. In an ga tana yi shikenan, ba shi ƙarya take yi.
إلا أن يترافع داهرا.
Sai dai da aka zo nan aka duba, sai aka tadda ita kuma ɗahira, sai ta ce ai kafin mu zo nan jinin ya yanke. A sai mu ce ƙarya kike yi. So take dai kuma so take wannan faɗin miji da ya sake ta tana ɗahira.
وأجل فسخ الفاسد في
Fil haili. Yau kuma an gaggauta ɓata ɓatancen aure a cikin haila. Idan mutum ya aure ta mace ta biyar, an zo za a ɓata auren, sai aka ce ai matan nan haila take yi, a bata ta gaba inda ya fi ɓanna da ɓata auren, gara ɓata auren ko tana haila. Sai a ɓata auren, ba ruwan ba za a ce wajen tana haila ba, sai a ɓata shi kawai.
والطلاق على المولي.
Haka na idan mutum ya ce ba zai taɓa matarsa ba a ƙasar min arba'ata shurin, kaji sai alƙali ce cuje kinan da wata 4 ki zo mu gani. Da ta zo wata 4 bai taɓe ta ba, alƙali zai ba
أجبر على الرجعة.
Amma kuma sai a ce dole ya dawo da ita kuma. Shi wannan mai ba wancan ba, wannan mai ilahin, sai a ce dole kuma sai ka dawo da ita.
لا لعيب.
A banda aibi. Yanzu misali mace ce, ka san akwai abin da za a ce miji ne zai ce baya aure, ko mata ta ce ba ta aure, ko? To shikenan, sai aka zo za a bata auren, sai aka ce mace tana haila, to nan ba za a bata auren ba, sai a ce sai ta gama haila. Ko aibin mijin ne ko aibin matan ne, to ba za a bata aure ba sai ta gama haila kenan. Eh kenan.
وما للولي
Fasu. Haka na duk auren da wali zai bata, tunda aka ce zai bata, ashe zai iya shigarwa, tunda lamu lamu lihari ne kenan. To duk abin da aka ce wali ne yana da dama ya bata aure, yana da dama ya shigar da aure. To shi ma idan kamar misali yanzu yaro ya aure ba izinin waliyinsa, yaro ne ya aure ba izinin waliyinsa, ai waliyin ya ga dama ya bata, ya ga dama ya shigar. To an zo za a bata auren, sai aka ce matar tana haila, shi ma ba za a gaggauta ba, sai a bari sai ta gama hailar.
أو لأسره بالنفقة.
Ko mutum ne aka ce ya je ya kawo abin da zai ci da matarsa, ya bai ya kasa kawo nafaka. Ayan gane ko? Sai ya kasa kawo nafakar, an zo za a bata auren, sai aka tare tana haila, to shi ma a bari sai ta gama haila, ba za a bata ba yanzu. Amma fa sharadi duk inda ake ce a bata abin aure akan nafaka, sai fanda abin da za a ci ne. Kamar misali akwai baitul mal ta ɗauki nauyinta, ko wani mutum ya ɗauki nauyinta, amma idan ba abincin yau sai an kashe aure. Ai kasa kasa ko yau a shari'a musulunci idan mata ka ta je kace ba a gaban jin yau, amma an ta ce na jiya ne ba ruwa da jiya, amma ba ka da na yau sai an kashe auren, saboda jiya ta riga ta shige, ba za a daɗe ita ba. Amma in ba ka da na yau sai alƙali kashe aure. To akwai abin da za a iya ci da ita ne har ta gama, to ba za a gama, ba za a bata auren manta na sai ta gama tukuna, amma akwai nafakar da za a ci da ita.
كاللعان.
Kamar li'ani ma, mace mutum ya mace ta zo da ciki ba nasa ba, ko ta zo da ɗa ba nasa ba, za su yi, sai aka ce tana haila, shi ma ka ai gaggawar li'ani sai ta gama jinin tukuna.
ونجزت الثلاث في شر الطلاق.
Haka na idan mutum ya ce da matarsa na sake ki sharru dalaki, su saki saki uku ne.
ونحوه.
Kamar antanihi wa aqbahi wa asmajihi, duk wanda ya faɗa ɗin nan, ko mafi ɗoyi ko mafi muni ko mafi abin da ɓatanci, kowanne ya faɗa saki uku ne. In dai da siga muhala ne, antaju, aqzaru ko aqbahu, to duk saki uku ne.
وفي طالق ثلاثا للسنة.
Inda halabiha. Haka na idan mutum ya ce ya saki mata saki uku na sunna, amma kuma ya duhuli da saki uku ne, aka ce ah, to ya za a yi haka? Aka ce ai abin da ake nufi yanzu idan tana cikin tsarki, ba saki saki ɗaya ba, in ta yi jini ta kuma ganin tsarki, sai a ce sai na biyun ya kuma zuwa. In ta kuma tsarki ta ga na ukun, kafin ta ga jinin wancan na uku inda zai ta gama ida, sai ɗaya, sai na ukun shi ma sai ya zo. Ashe kowanne zai samu wurin zama. Shi sa muka ce za a sake ta saki uku in dai an duhuli da ita.
وإلا
In ko shi mijin bai duhuli da ita bai faɗi wannan kalma, ya ce ya sake ki saki uku da sunna, To wani saki ɗaya ne, saboda in ya sake da na ɗin, kafin na biyun ya zo sai ya tarar ba ina ce, don saki ɗin ba ini ne ba riji'a, to ɗayan ina biyun ina zai sauka balantana na uku.
فواحدة.
Bisa sai ya ce saki ɗaya ne.
كخيره.
Kamar ce na saki hairun ɗalaƙi, shi ma saki ɗaya ne.
أو واحدة عظيمة.
Ko na saki ɗaya ƙatuwa kamar goron dutse, saki ɗaya ne.
أو قبيحة.
Ko na saki ɗaya mai muni, aka ce to ai da zaman ce gashi, ice ai da siga mufa'ala ne, aka baku ya ce wannan ko kabiru shi ne farkin su. Shi sa wancan aka ce saki uku, wannan ko saki ɗaya.
أو كالقصر.
Ko na sake ki ƙato kamar gidan sarki, saki ɗaya ne. Gidan Murtala.
وثلاثا للبدعة.
To.
أو بارهن للبدعة وبارهن للسنة.
Fasalasun fihima. Yace yaya?
آه ina wajen وثلاثا للبدعة.
Idan mutum ya ce na sake ki saki uku na biɗa, to na fasalasun ba ruwan da zancen biɗan nan, sai mu ce saki uku ne kawai.
أو
Kaje can ka ce da kwakwa da kai da biɗa ka, amma mun saki uku za mu ɗauka mu.
أو بعضهن للبدعة.
Ko kuma ya ce na sake ki saki uku, ba'ali na bid'a, Ba'ali na sunna.
وبعضهن للسنة. فثلاث.
Duk ba ruwanmu nan da wannan bid'a ko sunna, ka saki uku kawai ne, tunda ka ce saki uku shi za mu ɗauka.
Allah saka.
Kai ka je can ka ƙaru da sunna ka da bid'a ka.
فصل.
Rabi insha Allah.
وركنه.
To rukunin saki.
أهل.
Sai ahali, ma'ana sai miji. Ko ina zuwa, ko sai ko na'ibinsa kamar wali, kamar kai wakilinsa ko alhakim, ko kuma ya yake da suna wali, kamar a ce in kamar in bawa ne.
وقصد.
To waɗansu ne suke da haƙƙin su yi saki. An gane ko?
وقصد.
Kuma sai mutum ya nufi sakin. Idan bai nufin saki ba, bakinsa kawai, ba faɗa suke da matarsa ba, kawai kamar karatu ma yake, sai ya ce an taɗa liku, saki bai yi ba tunda bai nufi, amma ana faɗa ya ce bakina ne su ce ƙarya yake.
ومحل.
Kuma sai da mahalli fa, sai da wato ma'ana sai da isma. Idan ba auren ai ba za a saki, saki ba zai faru ba sai da aure.
ولفظ.
Kuma sai da lafazi, ya ce a ji lami, a ji da'i, a ji lami, a ji kami, shine sarihi. Akwai kinaya, za mu zo da kinaya. A ji ce ɗan laka tuƙi. Sakin musulmi baligi shi ke inganta. Ashe idan mutum ba musulmi ba ne saki, kan mutum ne kafiri ke auren kafira, sai ta musulunta, sai ce ya sake ta, aka ce to kai tun da kace ka sake ta, mu musulunci ba bai na farko ba za da za a yanzu ma ku zauna kai da ita, kuma gashi ka sake ta, to ba za ta yi ba. Sai ce ni ma na musulunta, sai a ce kuma ɗakin sake. Wancan sakin da ya ba ruwanmu da shi, ai yana kafiri yayi. Mun ce sai a ce ta shiga ɗakin ta kawai.
ولو سكر حراما.
Shi fa wannan mutumin da ya shi saki matarsa, ko ya yi sha giya, in dai abin da ya sha na maye ne, na farko isan zai yi mayan, abin an sha na maye ake yi, ko kuma ya ake da su yawa isan maye ake ba inda bai sani ba, tun da ya san abin nan maye ake ya sha, to in ya saki matar saki yayi, ba ruwanmu. Amma in bai sani ba, kamar misali magani ne ake shan ƙwaya, shi zai sha biyu sai bugar da shi, ko bai sani aka zuba masa wani abu a cikin kuɗin zaki sha, sai sa shi maye, bai sani ba, tunda bai san an zuba ba, to nan da saki saki bai yi ba.
وهل إلا ألا يتميز.
To wai yanzu wanda ya sha giya ya maye, in ya saki matarsa aka ce saki yayi, sai dai in baya bambance tsakanin mutum da dabba, in ya ga awaki ce sannun ku.
أو
Shi ma kaga ai kaga bai sani ba kenan ko? To wai shi saki bai yi ba in yi haka ne?
أو مطلقا.
Ko ba ruwan mutlaka ne, ko baya rarraba tsakanin mutum da dabba, tunda dai shi abin da ba a sha yana sane sha, saki ya riga yayi.
تردد.
Li shuyuhi.
Allah saka.
قال الله أولى.
Eh, akwai na ba illa ya ce wa hal illa Allah yumayyiza, Allah yumayyiza, ba an yumayyiza ba ne, wa hal illa Allah yumayyiza, akwai za sa lamun alif.
ودلاء. ودلاء الفلول.
To cinikin hululi, wai sakin hululi kai.
كبيع.
A kamar cinikin hululi ne.
نعم.
Wato yanzu idan mutum ka zo ka aje kaya kana sayarwa, sai wani ya ɗauka ya ce isiyan maka. Da ya siyan maka, sai kuma kai mai shi kace ka shigar, ba ciniki yayi ba? Haka idan mutum ya saka maka matarka, kace kai ma kace ka shigar, saki yayi. To amma aka ce amma akwai dan farki. Yawwa, akwai farki tsakanin wannan magana. Yanzu misali idan mutum shekaran jiya sai siyan maka da kayanka, sai yau kace ka siyar, ka gane ko? To inda kace ka siyar tun daga shekaran jiya cinikin ya kullu. Idan jiya aka ce ai jiya jiyan nan kuma abin ya an sace shi, to sai a ce a hannun wa yake? Tun da ciniki ya riga, sai a duba in a hannun duk wanda yake da hauzi a hannunsa, to shine da asara. Amma matarka yanzu idan ka ce wani saka maka ita shekaran jiya, sai yanzu zo baka labari kace ka shigar, to daga yanzu ta sauko. Saboda in jiya din ta haihu, sai a ce bata gama idda ba. Kaga da ce da tun shekaran jiya ne ta haihu jiya, ai da sai a ce ta gama idda. To saboda shi yanzu daga yanzu a fara sa, kaga akwai barki kenan, tunda shi wancan tun daga shekaran jiya jirgi ya wannan ku sai daga yanzu za ta fara idda, ba rumu da abin da ya faru jiya da shekaran jiya.
Allah ya saka.
ولزم.
Shi fa sarki wai saki ya lazima fa idan an yi shi walau hazala, ko da wasa yake yi, saboda manzo Allah ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abu uku in kai da gaske gaske ne, in kai da wasa gaske ne: saki, rij'a da sai saki da rij'a da yanci. Duk wanda kai da wasa ko da wasa kai yayi. To saboda idan mutum ya saki matarsa, to saki yayi. To amma an ce irin majishunin ya ce idan sakin kakacin ya bayyana, dama shi mutum an san shi mai kakaci, ba faɗa da matan nan ba, ba wani abu da zai bayi zuwa cewa ɓata aka tsakani yayi, sai faɗa kakacin, aka kakacin ya fito sarari, to ice shi a wajen sa saki bai ba. Aga kakacin ya bayyana, ba faɗa ake yi ba, wani abu na faɗa da aka kuma yana ma mai kakaci, kuma kakacin ne, aga kakacin ne, to sai a ce to shikenan ba ta yi ba. Amma fa jibin majujuni.
La in sabaqa lisanuhu.
A ba inda harshen sa ya riga ya ba, amma a ina?
Fil fatawa.
Yawwa, mutum ne harshen sa ya je faɗo ta magana sai ya ce da matarsa an ta ɗalibu. To in ya zo sauro nan bata saku ba, amma in ya je alƙali sai ce ina ruwan mu, mun sake ta, saboda ma ba ma ruwan mu, ba ruwan mu da zuciya, mu da zahiri muke aiki.
Aw luqina bila fahamin.
Ko kuma aka lakana mutum bai gane ba, mutum ne ya ce kana son koya ma larabci, ce da sabon ka gama ta ce an ta ɗalibu, shi sai ɗauka ce kwan lafiya, shi bai sani ba. Ai an gane ko wajen alƙali aka je ba za su sake ta ba, ba ma shi da yake aiki da zahiri ko tunda bai fahimci, bai san abin da ya faɗa ba, saki bai yi ba.
Aw hadha limarali.
Ko mutum ne ya sururi na rashin lafiya, ka gane ko, ina cikin rashin lafiya ya faɗi saki matarsa, saki bai yi ba, ko a wajen alƙali ne bai yi ba. Amma malamai suka ce sai an tambaya. In an tambaye shi aka ce kai da baka da lafiyar nan ka saki da ce yaushe ne magana, to bata saku ba. Amma da aka tambaye ce eh ni ya san na yi magana amma ba sa abin da na faɗa ba, ta saku. Ba ruwan mu nan sai mu sake ta, tunda da sun yayi magana, to kila zo yake fada.
Aw qala liman jismuha taliqu ya taliqu.
Ko kuma ya ce da mace sunanta ɗaliku, sai ya ce ya ɗaliku, ko wajen alƙali bata saku ba. Sunanta ne ɗaliku, ya ce ya ke ɗaliku, ba ta masa saku ba.
Wa qabala minhu fi dariqun iltifatu lisan.
Ke ɗaliku, in ya zo sauro na mata saku ba, amma wajen alƙali ba ruwansa, sai ya sake ta, shi ba ruwansa da wannan tuntuɓa harshen.
Aw qala ya Hafsatu fa ajabatu Amratu fadallakaha fal mad'uwatu.
Ko mutum ne yana da matarsa guda biyu, ɗaya Hafsatu ɗaya Amratu, sai ya bugo waya, ita ko tana ta jin waya tana ta ɗauka, ita Amratu ta zo ɗakin Hafsatu sai ta ɗauka, yana ɗauka sai ce na sake ki. Sai ta ce ah mene maka? Sai ce wace ce? Ta ce ai Amratu ce. Ita ai ba ke da ke nake ba. To wanda yake kiran ita ce ta sako in dai an zo soro nan wajen mu. Amma ya za a yi?
Wa talaqata.
Ma albayyana, in an je wajen alƙali kuwa sai alƙali ce to tambayar da muke, wace ka saka, wace ce ne ka ta saka? Ma ita Hafsatu ita ka saka, ce ko mun saki Amratu, duk bin za a saka. Shi alƙali ba ruwansa, da zahiri ke aiki aiki. Tun da ka je wajen alƙali duk bin za a saka maka, gobe ka kuma aje makaranta.
Allah saka.
Ba kai wajen alƙali.
Aw ukriha.
Ko kuma aka yi mutum ikirahi malam, ka gane ko, aka yi ma tilas saki matarsa, to saki bai yi ba. Ka gane ko, wanda ya ce iza ka tila ka saki matarka, to za mu zo mai ikirahi, to in aka yi maka saki, saki bai yi ba malam.
Walau bika taqawim juz'il abdi.
Ko da da misalin kimanta juzu'in bawa ne, wato mutum ne ku biyu kuke da bawa, sai abokin ya ce wane siyan min da bawa, kace wallahi ban siyan maka, ya ce ya matsa, kace in na siyan maka mata ta saku. To sai shi wannan abokin naka shi sai yanta nasa bawa. To babu shari'a ta ce idan kuna da bawa ku biyu, ɗaya yanta kuma yana da kuɗi, sai shari'a ce dole sai wannan ya sai maka da rabin nasa dan ka yanta baki ɗaya. To ai kaga ai wannan ikirahi ne na shari'a ko, shi sa ya ce to ko da haka ne bata sakun ba, wallo ko da ai shari'a ai juz'il abdi, ai ko da da kimar juz'in bawa ne aka yi, kaga shari'a ce ta yi ma kima dole ka sayar ko, to bata saku ba. Aka ce wannan gaskiya wannan la'ifi ne magana da an ce labi ka ta kauyi juz'il abdi, ka gane ko?
Na'am.
A ce ai kaga shi a nan an ce bata saku ba. To da an ce la banda wannan, shi cewa suka idan shine abin da su wasu malamai suka ce idan an yi wannan aka kimanta maka shari'a ta yi maka wannan ikirahi, dan ikirahi na shari'a sunansa ɗau da annal ikirahi fi shari'a dau'un. Saboda haka ba ruwan mu nan, idan shari'a ta yi maka dau'i ne, saboda haka ta saku kawai. Na ce idan aka yi haka nan shari'a ta yi ma irahi ka sai da bawan tilas, to a ce aka yi to aka ce ya fi zancen ya fi ma mutamadi, shi za aka ce da an gyara ma a ce labi ka ta kawai mai juzul abdi, ba a ce ba a buge wani zancen wani ba, a sa ladin ya fi kyau.
Aw fi'ilin fi fi'ilin.
Ko kuma aka yi maka tila cikin aiki ba ta saku ba, mutum ne ce in na shiga gidan nan mata ta saku, sai wani kama ka da ƙarfi dan na ka shiga, ba ta saku ba.
Na'am.
Amma idan da cewa kai in na shiga gidan nan mata ta saku, in ba shiga ba kai, in ba ce akai wannan da muka gama ce akai in na shiga gidan nan mata ta saku, aka shigar da kai da ƙarfi, an ce ba ta saku ba ko? To in ko da ce akai in ban shiga ba ta saku, sai ka zo ka shiga aka hana ka shiga, to ta saku.
Na'am.
Saboda can da kace in ka shiga, ai siga ce ta barra, ba abin shari'a ba ta neman ka da wani abu. Amma da kace in ban shiga ba ta saku, shari'a ba ta neman ka shiga, ai siga ce ta kari, ana neman ka shiga. To an baka shiga ba sai ta saku. Ai an gane ko?
Na'am.
Shi za ka ce shi za ta saku anan, wancan ko ba ta saku ba.
Illa an yatruka tawriyata.
To ba da ha. To duk wanda ba aka yi masa ikirahi ya saki matarsa kuma ya san tauriya, bai yi tauriya ba, ta saku. Abin da ke tauriya shine idan mutum ya zo ya ce in baka sake ta ba sai na sare ka, sai kai haka, sake ta, sai ka ce na saki.
Wai kai dan yatsan kenan. Ai an gane, ai dan yatsan ka riƙe kace na saki. To in ka yi haka, sai in baka yi haka din ba, matar ta so.
Na'am.
Ai gane ko?
Na'am.
Tun sai haka zaka yi din, sai kai tun da kai ka iya haka, sai ka riƙe dan yatsan, sake ta kace na saki, sai ka saki dan yatsan ka, ta saku. To shikenan, ka iya baka yi ba, ta saku.
بخوف مؤلم.
Amma wasu malamai sun ce wai ko hakan ne ba ta saku ba, ko ka iya din ba ta saku ba. Kai ba an ce yanzu in baka yi tauriya ba, ka iya baka yi ba ta saku. Wasu suka ce ko baka yi ba ba ta saku ma bala, tunda an maka ikirahi ai.
بخوف مؤلم.
To ai da zaman ce da kai, idan aka yi ma tilas ka saki matarka ba ta saku ba, to ta an tambayi malam menene ikirahi, me tilas? Ice tsoratar da kai misali da ina misali.
من قتل.
A ce in baka sake ta ba za a kashe ka.
أو ضرب.
Ko in baka sake ta ba za a dake ka.
أو سجن.
Ko in baka sake ta za a saka a kurkuku.
أو قيد.
Ko in baka sake ta ba za a saka a mari.
أو سفع لذي مروءة.
Bi mala'in. Amma ko mutum ne babban mutum mai daraja, aka ce in baka sake ta ba sai an taron jima'a hanka da ƙiyarka. Amma da za a ce za a hanka da ƙiyarka a cikin ɗaki, wannan ba ikirahi ba ne. A cikin jama'a dattijo a hankala shi a doke ban rauni, yaya akwai zuba da mutunci ba? To shi ma ikirahi ne wannan. Dan ka saki, an ce za a yi maka waɗannan, ka saki mata ka saki bai yi ba. Duk waɗannan abubuwa da muka faɗa.
أو قتل ولده.
Ko kuma aka ce in baka sake ta za a kashe maka ɗa, ka sake ta, saki bai yi ba.
أو لماله.
Ko aka ce in baka sake ta za a ƙwace ma dukiya, ka sake mata ka saki bai yi ba.
وهل إن كسر.
Wai yanzu da aka ce za a ƙwace kuɗin sai yana da yawa?
تردد.
Ko a'a, ko kaɗan ne, dan saboda kuɗi kaɗan a wajen wani mai yawa ne a wajen wani. Yana tare da lushuwi.
لا أجنبي.
A ba da ba. Idan aka ce ga duk ya kusa ga darasi nan, aka ce idan baka sake ta ba za a kashe wani, to wannan in ka sake, in to tunda ajanabi ne ko, to idan ka sake ta dan ka kashe ajanabin ta saku. Nace tunda wani ajanabi ne, in ka sake ta ta saku.
وأمر بالحلف ليسلم.
Amma shi mutumin nan ba dai, duk da ce ajanabi ne, ya Aisha an shari'a an hore ka. Bayan ka kashe ma dan ya kuɓuta kuma, amma sai kai kafara. Yana ce ta ce ka rantse da ƙaryar kai ran ƙaryar, amma sai kai kafara.
وكذا الإتق.
To wai da muka ce da kai ikirahin can, idan aka yi maka tilas ka saki matarka, ba an ce bai yi ba, to aka yi ma ikirahi ma kai yanta ba ka bai yanta ba. Duk abin da muka faɗa nan ake yin sa, ake tsoratarwa, ka saki matarka, to in kai yanci ma bai yi ba.
والنكاح.
Haka na aure, aka yi maka tilas kai aure, shi ma bai yi ba.
والإقرار.
Ko kai ikirari kace aka yi ma tilas kai ikirari, ana kace ana bina kaza, aka yi ma ikirari kai ikirari bai yi ba.
واليمين.
Ko kace aka yi ma tilas kace billahi la ilaha illa huwa sai na yi kaza, ka dora kanka rantsuwa ta kaza, shi ma bai yi ba.
ونحوه.
Da makamancin sa, kamar kace billahi na sai maka da abina kaza, aka yi ma ikirari ka sayar, ciniki bai yi ba.
أما الكفر.
Amma kalmar kafirci, au fi'lan au qawlan, ko ka aikata ko ka faɗa ko ka aikata.
فإنما يجوز للقتل.
To wannan dan an ce za a ƙwace ma dukiya, dan an ce za a yanke ma, za a kashe ɗanka, ko duk abin da aka ce, in dai ba ce aka za a kashe ka ba, to bai halatta kai ba.
وسبه عليه السلام.
Ko ka gaya manzon Allah ko annabawa ko mala'iku ko sahabbai ma, ina ma zaki sahabbai, ko su idan ba ce aka za a kashe ka ba, to ba za ka yi ba.
فإنما
Shi ma za muna da magana mala ba ɗaliban da akwai magana a gaba.
وقذف المسلم.
Ko kai wa musulmi kazafi kace yayi zina ko yayi liwadi bayan ko bai ba, shi ma in ba ce aka za a kashe ka ba, ba dama kai, sai dai duk waɗancan abubuwa da za a yi maka, gara ka bare a yi maka su da kai masa kazafi.
كالمرأة لا تجد ما يسد رمقها إلا لمن يزني بها.
Kamar mace ce ta rasa abin da za ta ci da kanta sai ga wanda zai zina da ita, ce ba zai bata kuɗi ba, shi ma wannan idan gudun kar ta mutu ta yadda ta iya da a ta zinan a bata nafakar.
وصبره.
Ajmalu. To duk waɗanda muka gaya maka ba da muka ce kai in baki sai za ka kashe ka za ka yi su, to ka haƙura da kai kalmar kafirci da ka zagi gaya ma annan magana ko sahabbai ko mala'iku, duk ka raka haƙurin ya fi a kashe kan ya fi.
لا قتل المسلم.
A ba kashe musulmi ba. A ce in ba kashe wanda za a kashe ka ba, ba ka ce bari kashe, a sai ka haƙura kashe ka, dan mutum ba ya ɗauke kansa musiba ya ɗora wani. Wannan ba dama ba zama ba wanda ya ce ka yi.
وقطعه.
Ko a ce ka yanke wa musulmin nan hannu kai walau an mulatan ma, ko ɗan nan ne, bai halatta a ce wai in ba haka za a kashe ka, ka bari a kashe kan yabi.
وأن يزني.
Ko kuma a ce mutum ya je ya zina da mace kamammiya, mata aure ko tana da sayidi, da ya je ya zina da ita tunda tana da aure ko tana da sayidi, gare bari a kashe shi. Wasu malamai suka ce amma idan ba ta da aure ko ba ta da sayidi, ka gane ko, kuma da ɗauyi kai ne aka yi maka ikirahi, to gare kai zinar.
وفي
A gane ko, ba mata aure ba ce, kuma sannan ba kuma ita ɗauyi ne ba wajenta, ba ikirahi ba ne, kai ne aka yi maka ikirahi, to gare kai zinar.
Wa fi luzum da'atin ukriha alaiha qawlan.
To yanzu kuma idan mutum ya ce yanzu aka ce wani zara bindiga ya ce in baka ce in kai sallah raka 100 da daddare sai na bindige ka, ka faɗa. To wai yanzu kuma tunda da'a ce ta kama ka sai ka sallah raka 100 da daddare, tunda ai ba sabon Allah ba ne.
Ka ijazatihi.
Kamar waɗancan ma da aka yi matila ɗin ma kace kai ni mai na damu kaina nake tsoron ma an ce in ba mun kaza zan sake ta, na ma shigar da wani saki, shi ma shikenan ya shiga ba wani abu.
Ka talaq dai.
Kamar saki ne da ɗauyi ko yanci da ɗauyi kai shi wanda ya riga ya tabbata kenan.
Wal ahsan al mubiyu.
Ana kilafu kai ce a sani da ba wani saɓani malam, kawai in dai ka riga ka ce ka shiga ya shiga, ba sabanin ba mun ji ana saɓani ba kaulan to ba kaulanin ba ya yi kawai in ka ce ka zartar shikenan, ka ce ka saki da ba wani kaulani.
Saka.